Dele Momodu ya yi bayani da harsashe yadda Atiku zai ci zaɓensa a 2027, exactly yadda na yi bayani, na yi harsashe kwanakin baya. Ku saurari abin da Dele Momodu ya yi. An hira da shi a gidan talabijin na podcast na Rufai Hussaini, inda suka hira akan zaɓen 2027, inda ya yi bayani akan zaɓen 2027. Bayaninsa, in ji Dele Momodu, ya ce manya-manyan arewacin Najeriya da arewacin Najeriya sun yi strategic move, sun yi wani dabara cewa kar wani ya yi takara daga arewacin Najeriya da Atiku, wato Atiku ya zama tilo daga arewacin Najeriya. Hakan zai ba shi nasara wurin cin zaɓe a 2027. Kuma ya tabbata cewa Atiku ne tilo daga arewacin Najeriya, shi kaɗai zai yi takara. Ya ce Atiku aƙalla zai samu state guda 25 zuwa 26, zai samu 25% kuma zai ci zaɓe, kuma ya samu 25% a state 25 zuwa 26 a zaɓen da za a yi na 2027. Ga yadda ya yi bayani, ya ce yadda ya yi bayani, exactly yadda ya yi bayani, ya ce Atiku zai ci state da arewacin Najeriya, musamman inda ya fito, North East, North West, Atiku zai ci. In fact, 19 state na arewacin Najeriya, including Abuja, babu inda Atiku ba zai samu 25% ba. Saboda Atiku yana da structure kuma ƙwararren ɗan siyasa ne, ya fara siyasan shi tun daga 1993 zuwa yanzu. Ya ce babu state da Atiku bai da jama'a, kuma babu state da ba zai samu arewacin Najeriya 19 state, including Abuja 20, da ba zai samu 25% ba. Ya ce Bola Ahmed Tinubu, state da ya kamata ya ci, wato counter measures, lissafin su, state da ya kamata ya ci, kamar yadda na gaya muku lissafin su da suka yi su Ajimobi, team ɗin cin zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Akwai Bashiru Ajimobi, akwai Faleke, akwai former governor Uzodinma, former governor of Imo State, akwai kuma su biyar ne suka haɗu wanda suka yi counter measures yadda za su yi winning zaɓe. Kamar yadda Dele Momodu ya faɗi, ya ce inda Tinubu ya kamata ya ci zaɓe South East ne, inda Peter Obi bai fito ba, South East, South South da South West. Daman region guda uku ne Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya ci zaɓe. To amma fitowan Peter Obi ya ɓata masa lissafi, ya samu barazana, zai samu barazana a wannan state ɗin guda ukun nan, ko kuma yanki guda ukun nan, musamman yanki guda biyu. Ya ce, in ji Dele Momodu, ya ce Atiku shi yake da edge na winning zaɓe a 2027. Ya ce ga yadda lissafin yake: Atiku zai ci yankin da ya fito, wato yankin arewacin Najeriya, zai ci North East, zai ci North West, zai samu ƙuri'a mai yawa. Kuma ya yi bayanin cewa a 2023 mutanen arewa sun goyi bayan shi, amma yanzu ba sa goyon bayan shi, mutanensu ba sa goyon bayan shi, kusan 90% nasu ba sa goyon bayan shi. Kuma ya rasa manya-manyan mutane, wato ya rasa muhimman mutane da za su kawo mishi vote kamar yadda suka kawo mishi a 2023. Idan kuka iya tunawa, kwana 3 da ya wuce na yi bayani cewa ya rasa manya-manyan muhimman mutane in the likes of El-Rufai, Malami wanda da suna tare da shi, Ganduje, Badaru, ba sa goyon bayan shi 100% kamar da. Kuma gwamnonin da suke goyon bayan shi yanzu suna tsoron abin da ya yi wa wayannan mutanen, cin amanansu da ya da yaudaransu, suna tunanin in ya ci zaɓe zai yi musu. To saboda tsoron halin Tinubu, idan abin da ya yi wa wani zai mini, to gara su yi anti-party da su goyi bayan shi. Kamar yadda na gaya muku cewa mutane da yawa za su yi anti-party wa gwamnatin Tinubu ba don komai ba saboda suna tsoron kar ya yaudare su kamar yadda ya yaudari mutane. Ya yaudari Marafa, ya yaudari El-Rufai, ya yaudari Badaru, ya yaudari Ganduje, mutane daban-daban da ya yaudara. Saboda ya zama halin shi, suna tunanin cewa idan ya ci zaɓe ma za su yaudare shi. To saboda gara su yi anti-party. Sannan ya ce kamar state da ya kamata Bola Ahmed Tinubu, South East, South South, amma yanzu yana hannu. Ya ce ko ka ƙi ko ka so, South East, Peter Obi ne zai ci South East, zai samu vote mai yawa, maybe zai samu 60%. Sannan ya ce in bai samu 60%, zai iya samun 50 to 60% a yankin da ya fito, zai samu 60% A yankin da ya, ko kuma zai samu 70% a yankin da ya fito, wato South East. Then Tinubu ma zai samu ƙuri'a a South East da Atiku Abubakar, amma Tinubu zai fi Atiku samun ƙuri'a a South East. Sannan idan ka je ɓangaren Yarabawa, ya ce Tinubu zai ci ɓangaren Yarabawa, amma Atiku zai zama na biyu, saboda mutanen Osun ba za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, mutanen Oyo ba za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, mutanen Lagos za a raba ƙuri'a ne. Ya ce Tinubu zai ci mafi rinjaye, dan Atiku zai samu ƙuri'a. Ya ce ko ka yi ko ka so, mutanen Osun za su zaɓi Atiku Abubakar ne. Sannan kuma mutanen, ya ce Makinde, ya ce ka bar gani yana takara da Atiku, yana takara a jam'iyyar APM, amma yana tare da Atiku Abubakar 100%. So ka bar ganin cewa yana takara a APM, mutanensu za su zaɓi Atiku Abubakar ne. Ya ce Atiku Abubakar zai samu state guda biyu zuwa uku a yankin Yarabawa. Ya ce ka gani, a yankin Yarabawa Atiku zai zama na biyu. A yankin Inyamurai Bola Ahmed Tinubu zai, kaga ya yi adalci a gun, ya ce zai iya zama na biyu, Atiku zai iya zama na uku. Ya ce a yankin South South kuma Peter Obi zai ci, zai iya samun 60%, then the already, ko kuma zai iya samun 55%, ko kuma zai iya samun 50% a South South. Peter Obi zai samu 50%, then 25-25% za a raba tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Atiku. In ka zo arewacin Najeriya, Atiku zai ci North East. Atiku ne yake da guarantee na cin two region a zaɓen 2027. Atiku zai ci North East, Atiku zai ci North West, arewa maso gabas, arewa maso yamma. Za a yi gumurzu da shi a North Central ma. A North Central ma Atiku zai ci state, zai ci Nasarawa State in Allah ya yarda, zai ci Niger State, in zai samu ƙuri'a mai yawa, zai samu 25%. Wato abin da ake buƙata shine dokan ya ce kowane ɗan takara ya tabbatar cewa ya samu 25% a yanki guda biyu, wato a yanki guda biyu ya samu 25%. To Atiku zai iya samu a yanki guda biyu, zai iya samu a North East, North West, North Central, zai iya samu ma a South South, a South West, zai iya cin South, zai iya samun 25%, zai iya samu a South South inda Amaechi ya fito, zai iya samun 25%. So ka gani, ya yi bayanin, ya ce zaɓen nan Atiku zai ci zaɓe, Bola Ahmed Tinubu zai zama na biyu, Peter Obi zai zama na uku. Saboda Peter Obi ba zai iya samun 25% a yankin arewacin Najeriya ba, amma Atiku zai samu 25% a kudancin Najeriya. Kaga Peter Obi ba zai iya cin 25% a Sokoto ba, ba zai iya samun 25% a Zamfara ba, ba zai iya samun 25% a Kebbi ba, ba zai iya samun 25% a Bauchi ba, ba zai iya samu ba. So akwai yanki da yawa ba zai iya samu a Yobe ba, ba zai iya same shi ba. So akwai yanki da yawa da Peter Obi zai yi strongly ya samu 25%, wanda ana neman 25% ka samu a state 25% a state 25, Peter Obi ba zai iya samun wannan ƙuri'an ba. So Peter Obi now za su raba ƙuri'a ne da Tinubu, shi kuma Atiku zai ɗauki North East da North West, kuma zai samu ƙuri'a mai yawa a yankin South West, zai samu ƙuri'a mai yawa a South South. So kaga Atiku projection ɗin shine Atiku ne zai iya samun 25 to 26%, zai samu 25% kuma zai samu ƙuri'a mai yawa a arewacin Najeriya. Hakan zai ba shi nasara a zaɓen 2027 insha Allah.